Kai kullum ka tashi gabatar da cewa kana son budurwanka ko kana son wane ko kina son wane, sai ki ce, "I love you, I love you." Kowa yana faɗan wannan. So daga yau zan nuna muku yadda zaka faɗi kalan "I love you" daban-daban daban-daban wanda sai ku riƙe shi a kanku. So a madadin ka dinga cewa "I love you" kullum, kawai idan kana son mutum ko kuma kana jin mutum, sai ka ce wai "I love you." Zaka ce ma duk wata budurwar da kai, sai ka ce mata "I love you", shikenan magana ya tabbata cewa kana son ta. So ka ba sai ka ce "I love you" ba, ka riƙe wayannan abubuwan duka, duka suna nufin kusan "I love you" ne. So na farko kam akwai gama gari, shine "I love you, I love you", ina son ka ko kuma ina son ki. Akwai kuma "I cherish you, I cherish you", kawai "I cherish you", shi ma yana nufin kana jin mutum ko kuma kana son mutum. Ko kuma "I am devoted to you, I am devoted to you, I am devoted to you, I am devoted to you." Ko kuma "You have my heart, you have my heart, you have my heart." Mun gane ko? Sannan kuma za ka iya cewa wannan, na san shi ma ya zama kusan kowa na amfani da shi: "You are my soulmate, you are my soulmate, you are, sorry, you are my soulmate, you are my soulmate." Ko kuma za ka iya cewa "You are my heart, you are my heart." So duk wanda ka yi su, ya zama to yawan ka ce "I love you", gobe ka ce "I cherish you", jibi ka ce "I am devoted to you", gata ka ce "You have my heart." Haka za ka caccanja caccanja, amma ba kullum ka dinga cewa "I love you, I love you." Ta gaji da jin wannan magana. So gwara kuma ku canja, shi ma ya gaji da jin "I love you" all the time. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Ni na ku.